Wata 3 da mijinta ba su kasance tare ba. Sai kuma idan ma sun kasance tare, sai dai ita ce ta je. Kuma in ta je kuma baya shi baya gamsar da ita. To kuma sai a sake komawa haka wannan watannin. In ta yi ƙorafi ma baya sakewa. To shi ne ta ce amma ya ƙi canzawa. Ta yi ƙorafin baya canzawa.
To ai ita ma ta ba kanta amsa.
Yawwa, kin ga abin da
In ta je tana samun sa ba shi da lafiya ne.
To da ake ji daga ƙarshe kuma ta ce har ta kai ta ga in ta ga wani namijin sai ta dinga sha'awa, ta ce ina ma shi ne mijinta.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To gaskiya a nan gurin dai ya kamata a sami iyaye da magabata, in dai an fara haka gara a rabu. Eh, in dai ba zai nemi magani ba ko kuma lafiyar ba za ta tabbata ba, gara ya yafe mata, kar ta je ta saba wa Allah. Kuma ita ma ta yi ƙoƙari ta daure kar ta saba wa Allah. Duk fa wani sabo da wani tashin hankali da kuke gani, zuciya ake maili ake mayarwa, ba abin da ba za ka iya danne shi ba fa. Da addu'a da azumi ki yi haƙuri. Idan kuna da 'ya'ya, zancen rabuwa ma hatsari ne. Zancen kuma ki ba da maili akan wai saduwa saduwa ma kina da 'ya'ya, to kare saduwan nan. Kula da 'ya'yanki, ki yi haƙuri, ki masa addu'a mijin, kuma kar ki tayar mai da hankali. Ki yi haƙuri, duk da cewa mun san gariza ce insaniya, wata musiba ce da Allah ya halitta a jikin kowa inda yana da lafiya, wannan sha'awar wadda kuma babu wanda ya isa ya kawar miki da ita sai Allah. To ki koma ga Allah, ki roƙi Allah, ki bi turbar da Allah ya sa ki dinga yi domin wannan musibar ta miki sauƙi. Menene turbar da Allah ya sa? Azumi. Idan ba za ku iya jurewa ba, ku yawaita azumi. Haka Allah ya ce wannan azumin shi zai taimake ki. In dai da yara, na san tana da yara. Kun ga wannan yara? Kun ga 'ya'ya? Kun ga 'ya'ya? Ku kula da 'ya'yanku. Matan Hausawa su ne suka raja'a da yawa akan saduwa. Amma in kika bar ƙasar nan kika tafi ƙasashen Larabawa, to za ki ga da sauƙi akan mu yadda muka ɗauki aure su lalle harkar saduwan nan. Saduwa dai da cin abinci. Su mutanenmu da yawa sun ɗau wannan shine kawai zallar aure, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ku yi ƙoƙarin kautar da wannan harkar da yawa. Idan mazajenku sun shiga hali irin wannan, ku yi haƙuri, ku taimaka musu. Ba kawai da an samu wata matsala shikenan ki gigice, ke kawai abin da kika sani gariza. Ki yi ƙoƙari ki zama mace wadda take cikakkiyar mace wanda Annabi yake alfahari da ita, wato mai controlling kanta, mai haƙuri sosai ta cewa ba za ta saba wa Allah ba domin wata matsala ta samu mijinta. Ba kuma za ta tafi ta yi rashin hankali, ta yi da na sani da ta tafi wata ɗaya ne biyu ko da auren ta yi, wannan 'ya'yan fa da za ta tafi ta bari ta tarwatsa rayuwarsu in ba a yi sa'a ba. Ga uba dama yana kuncin ba shi da wannan cikakkiyar lafiyar, ga 'ya'ya, ga shi kin gudu kin bashi. Kuma idan da amana, for better for worse, idan ke ce kika samu matsala, ya yi haƙuri ku raka. In shi ne ya samu matsala, ki yi haƙuri ku raka. Wani zancen ganin wani namiji ya baki sha'awa, isti'aza zaki. Shedan ne yana nan yana dako, abin da yake nema da ku kenan. Yau inda baki haihu ba da shi, babu 'ya'ya, wallahi sai in ce ki je ki nemi rabuwar auren, ki je ki auren ki. To amma inda 'ya'ya fa, to al'aham thummal muhim, akwai abin da zai danne ki. Duk rikicin da kike ciki, akwai abin da zai hana ki yin wani abu. 'Ya'ya, 'ya'ya, 'ya'ya. Abin da ya sa muke ta cewa 'ya'ya, saboda almalu wal banuna zinatul hayatud duniya. Yanzu muka gama kyale-kyalen banza ne, amma albaqiyatu salihatu fa khairun inda rabbika wa khairun amala. Baqiyatu salihat, zaki ga ɗa na gari da zaki gyara shi ki taimaki rayuwarsa, zai taimaki rayuwarki fa. To ki tattara su duk ki tafi saboda namiji, saboda ke ce mai yawan sha'awa. Ga inda lahirarki take, duniyarki da lahirarki. In Allah ya musu arziki, ba ga wata yanzu ana cewa da mijin da su duk sun dawo gun 'ya'yan ba. To suna kallon ku.
Suna so su samu kularku, suna so su samu tarbiyyarki, suna jin daɗi su shigo sun ganki. Kada wani abu wanda yake bai kai darajar tarbiyyar 'ya'yanki ba ya sa ki fita daga gidanki.